ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 23 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani a cikin Suratul Muminun. Mun tsaya daidai aya ta 18 ko 19. Za mu tashi kan aya ta 20. Allah ta'ala ce: wa shajaratan takhruju min turi saina'a tambutu biduni wa sibghil lil akilin. Wa shajaratan, Allah ya ce kuma muna hiddo, muna ƙago itaciya, takhruju, wadda take fitowa, min turi saina'a, daga dutsen da ake ce ma saina'a ko sina'a, yawa, ko turi sinina, duk shine wa turi sinina, duk sunan shi ne. Tambutu biduhni, ita wannan itaciyan tana tsirowa da mai, mai wanda mutane suke shafawa ga jikinsu. Ma'ana akwai itacen da ta hanyar sa Allah subhanahu wataala ke ba ɗan adam mai, haka ne ko? Akwai itace manya, akwai ƙanana, wanda ta hanyar sa ake samun man da ake shafawa ga jiki da kuma man da ake sha, wanda ake sha a cikin miya. Tambutu biduhuni, adduhuni shine mai, da Larabci shi ake ce ma duhun, man shafawa, da basilin da wane ne, duk mai da ake shafa ma fata da Larabci ana ce mai duhun. Man da kuma ake sha sunan zait, azzaitu. Muna ganewa ko? Shi ake ce ma zait, man sha. To amma dai na Allah subhanahu wataala duka yana magana game da su din, da na shafawa da kuma ashe Alkur'ani komai yayi magana shi. Wasibghil lil akilina, da kuma wato man da yake zama rini ne ga masu abinci, ma'ana miya. Ka san miya baka taɓa ganin ta hori kalba, sai ka ganta da wani kular, ko ja ko tsanwa, sai baka kenan ruwan da sai an rina su, sai sun canza kala. To duka Allah subhanahu wataala, miyar da za ka sha, in tsanwa ce, in ta ganye ce, in miya za ka sha ma ko ‘yan uku ce, sai ta canza kala. Ko sub za ka sha, ai za ka ruwan ba irin ruwan ba ne, ya zama ruwan nama, ya ba da wata kala daban. To sibgin lil'akilin, kuma duk ba a yin miya sai da mi, sai da mai. Mai mahaɗi ne, da shi ake haɗawa. Idan aka haɗa to sai miya ta ba da ma'ana. Yawa, sai ka ji kana sha abin hannun kana jin shi da daɗi. To duka Allah subhanahu wataala ya ce duka wannan nema ce da Allah ya muku. Allah ya kara mana nema. Da kuma man da muke amfani da shi wurin haskaka duhunmu, mana man hitila, ko ba haka ba? Awa. Da mai yanzu an samu ci gaba da man mota, da man moto, da man motar, da man janareto, da man wane ne duka. Duk sai an samu su mai sannan za su yin aiki. Duka wannan yana daga cikin ikon Allah subhanahu wataala.
Da nema ta Allah subhanahu wataala da ya ma ɗan adam, wanda ya zama wajibi ya gode ma Allah subhanahu wataala a kanta. Allah ya ci gaba da cewa wa inna lakum fil an'ami la'ibra, lalle kuna da abun lura a cikin dabbobi, dabbobin da ake ce ma dabbobin nema, bahimatul an'am, dabbobin nema, raƙumma da shanu da awaki da tumaki, kuna da abun lura a cikinsu. Ma'ana yana daga cikin nemomin da Allah subhanahu wataala ya yi maku, Allah ya hore maku dabbobin ni'ima, raƙumma da shanu da tumaki da awaki. A cikinsu akwai ababen lura ga wanda zai ɗauki abin lura ɗin, akwai ababen amfani ga wanda zai amfana ɗin. Allah ta'ala ya ce nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga cikin abin da ke cikin cikunansu, kamar nono. Kadiba ka daga cikin cikin sake tatso nono, amma ya hito fari kal, ba wata dauda tare da shi, kuma yana hitawa sai ka kawaki ka shanye shi kawai, ba ka tsaya ka taci. Nono ba ƙasa a cikin shi. In ka ga ƙasa to cikin mazubi, cikin kwano ko roba ko moɗar da aka tatsa nonon ko ƙwarya, nan ƙasar take. Amma shi in ka tara hannunka haka da tsafta, to ba ka ganin komai a cikin shi. Sadaka ba sai an tace ba. Kadiba daga ina yake, daga cikin cikin dabba yake. Amma kuma har ya zamanto mahaɗi na rayuwarka. Abubuwa da yawa ba za ka iya shan su su kaɗai ba, sai ka haɗa da mi, sai ka haɗa da nono. Wata gumbaka in kana so ka sha ta ko wani tukuninka, to da ka zuba nono ciki sai ka shi abin ya yi fa'ida sosai. Kawai sai ka ga yanzu ne tukunin ya amsa sunan shi tukudi. In fura ce ma haka nan, kawai sai ka ga yanzu ta amsa sunan ta hura, ka ji ta da daɗi. Yawwa, ka ga har kana ta diba Allah sa kawai ne ya zo ka shanya abinka, saboda yadda ta yi daɗi. Duk sakamakon mi? Nono. In aka dama ma hura ba nono ba ta da daɗi. In kai lu daidai sai ka daɗe kana diddiba za ka ƙara wani, saboda salaf take. Ma da an zuba nonon nan sai ka ji shi kenan. No tsamin nan na ɗan kama bakinka sai ka ji kana ta yana baka afeti kawai, kana ta aika abuka kawai. Wannan nema ce mai girma daga cikin neman Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ya bayyana mu nono fa yana hitawa ne tsakanin tumbi da shini. Min baini farsin wa damin labanan khalisa sa'iga lisharibi. Allah ya ce nono yana hitawa tsakanin jini da tumbi na dabba. Kaga dai jini kazamta ne, to uwa uba tumbi daɗa nan tsakaninsa yake hitawa, amma ya hito shi ba ya warin jini kuma ba ya warin tumbi, warin shi mai daɗi ne, bare in ya sha yan kamshi daɗa. Ya mun san yan kamshi ko? Yawwa, su kimba, su masoro da ya ji su shi kenan sai ka ji abin ɗakin da yake, sai ka ji ɗakin kamshi na tashi. To ka ji ikon Allah subhanahu wataala, don yake hitawa tsantsa, babu wani abu na tumbi, babu wani abu na jini a cikin shi, ko kaɗan ba za ka ga shini ya ɗanɗaso cikin tatsan nonon da ake ba, kuma sai ya biyo ta wurin jinin, sai ya biyo ta wurin tumbin. Amma saboda ikon Allah, Allah sai ya baka shi tsantsan shi nono fari kal, sannan kuma baya makure ka wurin sha. Ma'ana ba ka zuwa shan nono ka ya makure ka ya shaƙe ka, saboda ruwa ne tsararauka. Allah ya ce masu sauƙin haɗiya ga masu sha. Wannan nema ce ta Allah subhanahu wataala da ya ma ɗan adam, kuma ɗan adam sai ya sarrafa shi yadda ya ga dama. Nono ya sai a maida ya sari, a maida ya kindirmu, kaga ya kitif kitif. Allah ya ba ɗan adam hikimar da zai juya shi daga tsararauka ya koma mai kabri. Kuma Allah ta'ala ya ba ɗan adam ikon daga haka ya maida shi ma busasshe, ya ma yi cuku da shi. Laraba da yawa sun san sunan ciko amma ba su taba ganin shi ba.
Ba su da shi tun kakanni da uwaye an bari shi. Ga nonon ga su da shi. Kasan kana so ka ga nono to shiga Larabawa. In kana cikin Larabawa to sai ka gaji da shan nono, sai ya ishe ka. Amma nan ba ruwanmu da nono, tsakaninmu da nono nan galibi, yawa, galibi in kana da wani ciwo ne sai ka zanki shan nono. Nonon shanu, madarar shanu ko ta raƙumma. Amma ya zama kullum ko da safe ko da rana ko da daddare ka sha nono, mu ba mu da wannan. In kana cikin Larabawa wannan dole ne. Nono ya zama kaman abinci, kamar yadda muka ɗauki tuwo shekarun baya. Ba yanzu ba, yanzu tuwo kaga neman shi maki. Yanzu ne da ake sai da tuwo za ka mai tuwo ana yi maza a sai. Wanda shekarun can baya tuwo ne kowane gida ne. Yawwa. Sai jehi jehi kaga an ɗan yi shinkafa. Amma tuwo ne, yau ka ci tuwo, gobe ka ci tuwo, jibi ka ci tuwo, kullum tuwo. Ba a gajiya da shi. Ba shi kada ke akwai ba, dole ita ce ba. To haka Laraba suke, kullum sai an sha madara. Kullum. Duk mai shago, duk masu shagunan gari gaba ɗaya, kowa sai kaga yana sai da madarar shanu. Sai ka gan shi da tukunya ta dahuwar madarar shanu yana dafa ta, ana zuwa ana ta sayi. Kowa, duk mai shago, kowa sai ya zo ya sayi. Ita ce abincin dare. Ta za a zuba maka ga kofuna haka kuna sha kuna hira, ita ce abinci. Shikenan. To kaga mu muna iya shan madara ta zama abincinmu. To kuma madarar nan tana da fa'ida sosai. Ita madarar shanu an ce madarai ta hi naman ta amfani ga jiki. Saboda nonon nan, madarar nan ta shanu tana ƙara lafiya, tana maganin zahi, tana kore duk cututtukan da ke cikin jikinka, tana ƙara ma ƙasusuwanka ƙwari. Duk wata ɗaurewa da jikinka duk tana sa ka saki. Abubuwa ke akwai cikinta mai yawa. Yawwa, tana wanke dauɗa ciki. Wata dauɗa da ta zauna cikin cikin gaba ta fita, in kana sha sai ta wanke. Sai ka yi haƙuri in kana shan madarar shanu. Wata rana sai ka ce ba ƙara sha. In ka kwana kana ta gudawa. To amma lahiya ce, ba wani abu ba ne. Dan cikin ka bai saba ba ne, da ya saba shi kenan. Za ta tsaya cikin cikinka. Za ka koma daidai lokacin da kake bayan gidanka za ka yi abinka. Amma saboda ba saba ba ka kwarare ta da yawa, to sai ta maka aiki sosai. To Allah subhanahu wataala ya ce muna shayar da ku daga cikin abin da ke cikin cikin dabban kamar nono kenan. Walakum fiha manafi'u kathira, kuma kuna da amfani mai yawa a cikin dabbobi. Waɗannan dabbobin na nema, raƙuma da shanu da tumaki, kuna da amfani mai yawa a cikinsu. Kuna cin namansu. Ku dafa ko ku gasa ko ku soya, 'yan ciki da tsoka duka kuna dafawa, kuna soyawa, kuna gasawa ku ci abinku. Amfani mai yawa yana nan cikin dabbobi. Sa'an nan kuma kuna amfani da gashin. Gashin su wannan, gashin dabbobi. Wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Gashin ƙananan dabbobi kuna amfani da shi, gashin raƙuma ma kuna amfani da shi, da kuma gashin dabbobi wannan mai dugus-dugus mai yawa, duk kuna yin amfani da shi. Ana amfani da shi wurin mi? Yawa. Wurin yin riguna da yin abubuwa da yawa. Allah ta'ala ya ba ɗan adam hikimar da zai sarrafa gasussukan waɗannan dabbobi, ai wasu abubuwa da su masu yawa. Allah ya ce kuna da amfani mai yawa a ciki. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya faɗa ne a cikin wannan sura. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce, walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Allah ya ce kuna da kwalliya da ado a cikin dabbobi lokacin da kuke fita wurin kiwo da su da lokacin da kuke dawowa.
Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Suna ɗaukar kayanku ya zuwa garin da ku ba ku ya ɗauka sai da wahala sosai. To amma su za su ɗaukar maku wannan, da ba amfani ba ne. Shekarun baya ba motoci sai su. Su ne motocin da suke ɗaukar mamu kaya, shanu da raƙumma. Allah ta'ala ya ce, duk wannan nema ce da Allah ya maku, ya hore maku su, ya sauƙaƙe maku su ta yadda za ku labta masu kaya ba tare da sun ƙiya ba, ba tare da sun bige ku ba, ba tare da sun gudu da ku, sun gudu da kayan ku sun bar ku ba. A za in kuka tsaida su su tsaya. Ku tsaya wani wuri ku yada zango, ku dare yayi ku kwanta ku yi kwana, ba za su tashi su tahe su ba. Sun riga sun yi sabo da ku, har sun saba da ku, suna ganin ku ne masu su, suna ku ne. Saboda ba za su iya motsa ba sai da izinin ku. Duk horewa ce ta Allah. Kari ba ka gani, Allah subhanahu wataala raƙumi ya hore ma, amma bai hore maka kare ba. Dan micici sai ya addabe ka ya ishe ka. Yanzu da kana cikin tahiya raƙumi ya bi ta gaban ka baka damuwa, ko ya tsaye gaban ka baka jin tsoro kamar kare ya zo ya tare ma gaba. Yanzu raƙumin ya tare ma gaba ba ka mai komi, sai dai ka yi ƙoƙarin kaucewa, amma kare dole sai ka zan ƙidi ba ina ƙunƙuiki ko wata sanda ko wani ici ɗan ƙararrami. To da shi in ba haka kamai ba gudu zai ba. Yawwa, ba kai saka mai mazurai ya ce kai bari ya bar wurin ba. Dole sai ya ga ka daga kunku sai ya kauce, ko ga ka daga mai sanda, amma raƙumi ba ruwan shi. Kadi ba ga haka sa tsoron da za ka ji na ainihin kare ba za ka ji tsoron sa haka nan ba, inda ba san ya haukace ba. Da duka wannan hikima ce ta Allah da nema ta Allah da Allah ya ma dan adam, wanda ya kamata dan adam ya gode ma Allah subhanahu wataala a kanta. Allah ya ce wa mina ta'kulun, kuma daga ciki kuke cin nama. Daga cikin waɗannan dabbobin kuna cin namansu. Mana kuna ci daga cikin naman dabbobin nan guda uku ko guda huɗu, raƙuma da shanu da tumaki da awaki, kuma kowa da irin naman da yake so. Galibin mutane sun yi san naman raguna, ko ba haka ba? Galibi an yi san shi saboda shi ne mafi daɗin nama cikin dabbobin ni'ima. Wani ma tunanin shi bai taba zuwa bai bare je sau naman raƙumi ya ci. Kuma ba ka zuwa ka ce ya wannan na shanu ne ko na raƙumma, ba ka tambaya. Amma ka je ka tambaya ka ce ina na raguna suke, ina na tumaki, ko ba haka ba? Wadda ka ƙananan dabbobi sun fi wani jini akan manyan dabbobi. To wannan duk ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala da Allah ya maku, ku ci naman su, ku ji daɗi ga rayuwarku. Kuma nama ni'ima ce daga cikin nemomin da ɗan adam ba ya gajiya da su. Kaga mutum yau ya zanna an zubo mai nama, an datso mai ya datsa, kuma gobe ma sai ga ya ƙara tsayawa. Jibi ma haka nan. Kuma can gida ana can akwai gamiya, akwai abubuwa. Can ma in ya je ƙara cin abin shi zai. To akwai hikima ta Allah subhanahu wataala. Kuma dabbobin da Allah ya sa musu albarka, yanka su ake amma karuwa suke. Ɗaya suke haihuwa ko biyu, ɗaya ko biyu, ɗaya ko biyu, haka suke haihuwa. Amma kana ga cinsa ake yi, kullum ɗari nawa ake yankewa. Na ga wani mutum a Najeriya ana tambaye shi game da dabbobi, barinje ne, mahauci ne. Yake cewa kullum sai ya yanka akuya 50 shi kadai. Shi kadai ne ba kullum 50 yake yankawa. To ina yake samu saboda Allah? Alhali mahauci nawa ke Najeriya? Mutum guda ɗaya kullum sai ya yanka akuya 50. Ya ce ya yi shekaru duk kullum sai ya yanka, kuma kullum sai an saida su. Kada adam akwai cin nama.
Wa alaiha, Allah ta'ala ya ce kuma akan dabbobin nan nema, wa alal fulki, kuma akan jirgin ruwa, tuhmaluna, ake ɗaukar ku. Ma'ana dabbobin nan suna ɗaukar ku daga wani gari zuwa wani gari, kuma ana ɗaukar ku a cikin kwale-kwale, ƙarami ko babba, ko baton babba, a ɗauke ku daga wani gari zuwa wani gari, daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, daga ma wata nahiya zuwa wata nahiya. A ɗauke ku daga Afirka zuwa Amerika, zuwa Turai, zuwa Asiya, zuwa yankuna na duniya. A ɗauke ku kuma a ɗauko kayanku. Duk wannan nema ce daga cikin nemomin Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara mana ni'ima. Sai Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Allah ya ce lalle mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi, annabi na farko da Allah ya aiko. Allah subhanahu wataala ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Mun yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabawa bayanka ko gabaninka, kuma muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu wanda kafin annaba shi muka wahayi. Kaga ya nuna shine annabin da Allah subhanahu wataala ya aiko da farko. Allah ya ce to ma yake annabi Nuhu zuwa mutanen shi. Kaga Allah ta'ala bai ce zuwa duniya ba, ila qaumihi, zuwa mutanen shi, dangin shi, jama'a shi. Fa qala, sai ya ce ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta wanda ba Allah ba. Afala tattaqun. Allah ta'ala ce shin annabi ya ga musu ce ba za ku ji tsoron Allah ba? Kamar yadda Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahu akhuhum Nuhun ala tattaqun. Lokacin da dan uwansa annabi Nuhu ya ce musu shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba za ku bi dokan Allah ba? Ba za ku yi biyayya ga doka ta Allah subhanahu wataala ba? Ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wataala, maimakin su karɓa. Fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai wasu jama'a ko kuma manyan mutane waɗanda suka kafirta daga cikin mutanen shi suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, suka ce wannan mutumin ba kowa ba ne face mutum ne irin ku. Yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ya nuna fifiko da bambanci da tserewa akan ku, yana so ya nuna muku shi ya fi ku. Walau sha Allah, da Allah ya so ya aiko wani mutum zuwa gare mu ko ya aiko wani jakadan shi, la anzala mala'ikatan, to da Allah mala'ika zai aikowa, da sai saukar da mala'ika. Amma ya aiko mun mutum, to ba za mu bi shi ba. Ma sami'na bi hada fi aba'ina al-awwalina, ba mu taba jin irin wannan ba a cikin iyayenmu na farko. Suka ce ba su taba jin an ba da labarin cewa ga wani mutum Allah ya aiko shi ba. Abinda suke gani, mutum bai kamata ya zamanto annabi ba. Da Allah ya so ya aiko manzan shi, to mala'ika zai aiko ba mutum ba. Shi kawo Allah da ya aiko mala'ika da ya rikitar da mutane, da babu natsuwa. Shi yasa Allah ta'ala sai ya zaɓi mutum irin ka sai ya aiko maka shi, saboda kana fahimtar shi, ka san ɗabi'un shi, ka san halayen shi, kuma yana magana irin taka, yana yare irin naka. Ba za ka ji tsoron shi ba, sai dai ka ji tsoron Allah ka ba da gaskiya da shi. Amma mala'ika ba, mala'ika za ka yi ta abubuwa ba don Allah ba, saboda ba irin ka ba ne, kuma halitta gare mai girma. In aka aiko shi yana sama yana cewa kai ku yi kaza, ba dole ku yi ba. Inda kai sai ka gan shi, saboda girman shi cikin garin, ya yi girman garin ku, ya za kai inda kana ba sai ya ce kai ko ba ka gani ne.
Kaga Allah subhanahu wataala ya ce da mun yaka lalabasna alaihim ma yalbisun, da sai mu rikitar da su, sai ka rikice. Da an yi ta karatu, wani sai karatu ya kashe shi. Eh, sai ya ta karatu saboda kai ya bar karatun, mala'ika ya ce wa ya ce ka bar karatu. A gani har zuciyar mutum ta kai ta buga. Sai aka gama ka da annabi mutum wanda za ka ba da gaskiya don Allah, saboda ya kawo masu sako daga Allah. Yau ka san dai don ka ƙi yin imani ba shaƙe ka zai ba, domin halitta ne irinka. To su ba san hikimar da yasa Allah subhanahu wataala yake aiko mutum annabi zuwa ga mutane ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da a doron ƙasar nan mala'iku ne suke tafiya a doron ƙasa cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin tsanaki. Allah ta'ala ce da mun sauka musu da mala'ika mun zo. To amma mutane annabin sai ya zamanto mala'ika, ai kaga abin bai daidai ba, ko ba haka ba? Ba zai daidai ba. To shi yasa Allah ta'ala sai ya zaɓi mutum ya turo ma mutane saboda shi ya dace da su. Suka ce ba mu taɓa jin an ce Allah ya aiko manzo mutum ba, amma da Allah ya so mala'ika zai saukarwa. In huwa, suka ce shi ba kowa ba ne illa rajulun, face mutum ne, bihi jinna, akwai hauka tare da shi. Jinna shine hauka. Muna da junna, muna da jinna, muna da janna. Wannan kalma ce sulasiya, mana kalma ce mai wasali guda uku, tana ɗaukar rufa, tana ɗaukar fatha, tana ɗaukar kisra. Kana cewa junna shine garkuwa, janna shine aljanna, jinna kuma shine hauka. In huwa illa rajulun bihi jinna, suka ce babu abin da ke tare da shi ba ce hauka. Fatarabbasu bihi, ku dan saurara mashi, ku baya lokaci, hatta hin, har zuwa lokacin da haukan shi zai karewa. Mana lokacin da za a yi mutuwa shikenan kawai. Shi yasa wata aya Allah ya ce faqalu majnunun wasdujir, sun ce ma annabi Nuhu mahaukaci ne kuma tsoro ake bashi. Haka baya tsoro ne, cikin tsoron da ya ji sai zo ya ci shi annabi ne. Kadiba kai yadda suke gaya ma manyan bayan Allah na ƙwarai mugayen maganganu. To shikenan Allah subhanahu wataala kamar yadda ya saba cikin Alkur'ani mai girma yana datso mamu kissa ta wani annabi daga cikin annabawa, daidai abin da Allah yake so ya gaya mana a wurin. Wani lokaci sai Allah ya kawo da tsawo, wani lokaci kuma sai Allah ya dace ya kawo ta yar gajeruwa. Da Allah ya tashi gaya mamu tsawon tarihin annabi Nuh, sai Allah ya kawo shi gaba ɗaya cikin suratu Nuh, sura sukutum Allah ya ware sunanta suratu Nuhin alaihi salam. Da Allah ya so ya ƙara bayyana mana labarin annabi Nuhu mai tsawo cikin suratu Hud, sai Allah ya kawo shi da tsawo. To amma na Allah ta'ala yana so ya gaya mana cewa ya aiki annabi daga cikin annabawa, shine annabi Nuhu alaihi salam. To ga irin abin da ya gaya ma mutanen shi, kuma ga irin abin da mutanen shi suka gaya mashi. Qala, ya ce rabbin surni, ya ce ya Ubangiji Allah ka taimake ni, bima kazzabuni, saboda sun ƙaryata ni, sun ce ni ba annabi ba ne, sun ce ƙarya nake yi, to Allah ka taimake ni akan su. Kaga duka wannan Allah ya dace. Cikin suratul Allah ya ce wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhu yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Wani wuri kuma Allah ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Annabi Nuhu ya kira Ubangiji Allah cewa lalle ni an rinjaye ni, Allah ka kawo mana taimako. Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe kowayen sama da ruwa mai yawan zuba. Wa fajjarna al-arda uyuna, ita ma kasa muka bubbugo ta da ruwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qadir, ruwan sama da na kasa sai suka gamu. Shikenan. Wa hamalnahu ala zati alwahin Wadusur. Wannan duk zai zo baya a cikin ainihi ayoyin da ke bayin waɗannan ayoyin. Muna fata Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya samu gyara. Ba tambaya.